Salamu alaikum.
Alaikum salam. Mai gida, ka dawo ne?
Ai wallahi. Na zako.
To, sannu da zuwa.
Ina Rega take?
A Isla?
Eh.
Ai ta tafi makaranta. Na samu dai na bata na safiya. Dama yanzu tunani na ka ta dawo makaranta ba abin da za ta ci. Sai gashi kuma Allah ya kawo ka.
Ai wallahi. Ni ma na hita wallahi, duk abin da ma ya zanki samu in samu ba ni samu. Allah dai ya sa na samu wanga, haƙuri za a tarlaba har Allah shi kawo mai ta.
Gida. Mangoro.
Wallahi mangoro ni samu. Don gari ni so in samu gurin Bashat. In shagon rihi. Ai ta haƙuri. In Allah ya kawo mai ta ana jin daɗi gaba ɗaya. Ba ƙoro.
To ai ni yanzu ban ga mata ci ba, ajewa zan yi ma yarinyar nan saboda kar ta dawo ba abin da za ta ci.
To Allah dai shi kyauta. Eh, kina rabawa biyu. Ni ma ina balla nan a haɗa buƙata. Mu sha gaba ɗaya a ruwa jina asiri.
To ya za a yi, mai gida?
Alhamdulillah. Amarya, amarya.
Ango, ango.
Allah dai shi makauna.
Amma an bar ma da yaran mu hamilawan ma shobbal a yarai ko?
Ai dole ma ki koya ma yaran ga yan Allah sa an kai aure duk shi za mu yi ta yi. Don ni ma guda guda ne kaji. Mi ma warko san mi waddi.
A'a.
Jam na kuka.
Amma a nana fa sosai. Na shi ni ko dama ina so in ma wata magana ne.
Eh.
Kullum sai maganan soyayya, soyayya, aure, an kasa fitowa ai aure.
Ai kaɗan dama guda ne ka jira. In ta ƙirit ta rage in Allah da muna zama mata da miji. Ai ba ni barin ki in Allah da ana shan mamaki saboda auren ga son nake shi biɗi duniya. Sannan wanda nika ƙauna ki naka san ki, ai ba ni bari ki kuce min. Eh, ai kwantar da hankali. Komai shi na wucewa. Eh, ai yau kai ma sun ƙare da wuri.
Sun ƙare?
Eh.
Ai ni ko ɗaki ɗaya ma za mu zauna da ita ina so. Gashi dai na gama damawa.
Ai wallahi. Makamin kurɓe don wallahi kamar ke san ba abin da na ci.
Ɗan boɗɗan ice.
Na ɗan boɗan ga fasara min.
Yaru mana, a waɗi kolan shi kiɗan.
Kiɗa?
Ba fa kiɗa ba fa.
Wallahi.
Ɗan tsaya.
Wallahi. Ah.
Ka gani da gyale? Ni ma zan je in siyo mana taliya ne ɗan bararraka mana.
Kamar ke san ban samu komai ba billahi lazi hitar da na yi. Wallahi.
Kar ka damu. Ina zuwa.
Allah shi sa alheri na. Ni ga kuɗi, ni ga takarda.
Riƙe wannan. Ka riƙe wannan.
Ni aka nuhi. Bari a jirga.
Ka ga wannan takardar?
Eh.
Gadonmu ne aka raba mana. Shi ne yaya ya sai gida. Ya ce zaman haya ya ƙare mana. Ya ce gida nawa ne halak malak, saboda haka mu je mu zauna da kai.
Bura uba. A ke sana a cat. Shi na wa ga alheri.
Yanzu ka ga 10,000 nan? Ka saka ta aljihu. Wannan takardar gidan kuma ka san na menene? Yanzu sai mu fara tarkata ina mu ina mu. Mun samu wurin zama. Zaman gidan haya ya ƙare.
Na ji daɗin kuɗin ga, kuma na ji daɗin gidan ga. Billahi lazi ala wallahi. Don dama dama ni ka biɗa. In Allah ya kawo, tunda ke san shi komai an ka ce muƙaddari da Allah ko.
Haka ne.
Sannan an ka ce mu bi sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da za mu yi, musamman an ka ce ga aure. Annabi ma, to ai Qur'ani ma faɗa an ce masana an ka ce in kana da dama fara da biyu inda ka aure. To alhamdulillah, wanda dama ta zako mana yanzu abin da za a yi, in muka kwashe kayan mu gidan ga, ana barin ɗakin ga ma za mu mai gyara, a mai henti, a mai komai. Ke gane?
Eh.
Can ɗin mu tattare mu koma nan kuma. Abiki ya zama insha Allah.
Me kace?
Ina nihin kishiya. Wallahi shakuwa ta mun ka wadda alƙawali na yi, in ba mai auren ba na samun matsala.
Yauwa, haka ne.
Eh.
Yanzu kaga kawo wannan.
Adana. Eh, adana.
Kawo kuɗin nan. Daman ka gani ni ma da kwai 10,000 a wuri na, da na so in je in siyo mana kayan shayi ne kuma mu ɗan gangaje. To kawo in ƙara maka.
Eh, to abin da za a yi, bari in ciri 1000.
Tsaya ka gani.
In na ciri 1000 abin da ka nuhi, sai ki aje sauran. In Allah ya samu ka abin nan gaba ɗaya ana.
Me kace? Me kace za ka yi? Saboda tsabagen rashin imani irin naka? Ni kake gaya mu cewa wai za ka wai ƙara min kishiya? Wannan ɗaki, wato kana ma da kuɗin da za ka ci gaba da biyan kuɗin haya kenan ko?
Asusuna ne kai, asusuna ne kai, ba lokaci guda ni tara ba, idan da shana ne kai.
Ina zuwa, jira ni.
Yi haƙuri da ki da amana tsakaninmu. To ko lahiya. Ai wallahi. Ya ta haƙuri, ta rayuwa a haƙuri an kai. Wata rana sai labari.
Hello yaya. Wannan gidan nawa dai nawa ne halak malak ko?
Eh, namu na ya zan namu.
To yanzu abin da nake so da kai.
Eh, za mu dawowa.
Ka saka 'yan haya a cikin gidan nan. Ni mun fasa tarewa da ni da mijina a cikin gidan nan. Kuma sannan takardan gidan original ɗin yana hannunka ko? To shikenan, a saka 'yan haya.
Takardun gida na, takardun gida na. Inna lillahi. Oh, ba ka min kuɗi.
Ba zan ba da ba.
Takardun gidan ke ka yaga.
An yaga, ba za a ba da ba tun da kai baka da mutunci. Duk haƙurin da nake yi da kai. Mara tunani kawai, fita gaban min gida. Kana ma da kuɗin ashe da zaka wai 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 biya haya. Dan na matsa.
Za ki kalle min ƙauri. Da ƙarin aure ya zan bala'i. To alhamdulillah, tsintsiyar da ni zako da ita ma.
A yanayi Muni, waye zai taimake mu hali na rashi da muke ciki?
Ta bar gida.